In ana magana cin hanci da rashawa, za ka magana ma kila tun a mataki na iyali, wanda za ka kai a matsayinka na magidanci, ka diba ka ga shin haƙƙin da yake bisa kanka kana sauke shi akan iyalinka, ko kuma a wurin aikinka, aikin da aka ɗora maka wanda kai alƙawari za ka yi, shin kana gudanar da shi yadda ya kamata? Sannan kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ya wuce mutum ɗaya yi shi, shi Mahadi shi ɗaya ba zai iya yi ba. Saboda haka ba abu ne wai na tsakanin Mahadi da gwamnatin jihar Katsina. Saboda haka ba abu ne na neman ko wata al'umma, dole yaƙin nan sai an bi tsari, da tsari ake tahiya. Ba wai abu ne wanda za a ce wai yau ko Mahadi ya hito da bidiyo ana ta maganganu a dariya a ji daɗi, duk ba shi ba ne ba.
Abu ne wanda ya hido kila yake zargin ana mandahana da wasu kuɗi daban-daban na rayuwa. To amma idan kana zargin mutum ko kuma kana son ka kama mutum, kana kama mutum da laifi, ta wace hanya za ka bi kawo ko ba komi? Idan Mahadi ya zamo gwamnati yana yi mata ƙazafi ne akan abin da yake zarginta da shi, to abin da gwamnati ya kamata sai ta ɗauki wani mataki a kai. Idan ko Mahadi abin da yake faɗi gaskiya ne akan abin da yake zargin gwamnati da shi, to ba ci gaba da a ƙoƙari a je ga kotu, kotu sai ta ci gaba da binciken kan abin da take son ta yi nasara a kai shi.
Gaskiya wannan al'amarin ni nakan kalle shi a matsayin kaman fim, saboda menene fim? Ana ta yin abu, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an kaɗa hankalin mutane wani sashi ga ayyukan da ya kamata a zo a yi mutane, kuma abin ya ƙi kawo ƙarshe. Wata wani fuska muka kalli abin kaman wani zagon ƙasa ne irin na siyasa. Wa'in sukan ga cewa kamar Mahadin ma sa shi aka yi wannan abin, saboda abin da ake magana akai har zuwa yanzu ba a samu wata matsaya ko kuma maslaha akan shi ba. Ba kuma abin da mutane suke buƙata kenan ba. Mutane sun yi son su ga abin da ake magana an ɗauki wani mataki ƙwaƙƙwara akan shi.
Komi ya tsaya, wannan magana sai ta ake, ita gwamnatin bata hito ta kare kanta ba, haka shi ma kuma Mahadin bai tabbatar da abin da ake magana kan shi ba, kawai hidi yake ta yi. Ita kuma gwamnatin ta kasa hitowa ta hidi shin ga dalilin ta Mahadin wannan abin da yake hidi shin an yi shi ko ba a yi ba. Amma sun kasa cewa komi, duka an yi shiru, ana ta go and come, abin an ki tsaya a wani abu tsayayye. Ƙaran mu su hito a hito na hito maganar nan a yi ta da zama janun magana, a tabbatar da abu na ci gaba wanda za a yi mutane su amfana, ba a tsaya ba shi yana ta magana cewa abu kaza ya faru, bai kawo abin da zai kare abin ba don mutane su fahimci cewa eh, yayi abin ne don su. Wannan abin da yake yi kamar yana yin shi ne kamar ya ake cewa kamar kana amai ne kana lashe abinka. Ka hiɗi matsala kuma baka kawo ƙwararan hujjojin da ko magana ka tado ta yadda za ta yi ba, mutane su fahimci eh, kayi abin ne don ka taimaki wannan jiha taka kuma ka taimaki al'ummar da ke wannan jiha su fahimci cewa eh, kayi abin don su samu ci gaba.
Akwai alƙawura da gwamnati ta yi bata yi da cikawa ba. Ka gane? So kaga kuma duka gwamnatin nan shekaru nawa suka rage mata. Saboda ka duka irin wannan matsalolin su ne ya kamata a ce al'umma sun mai da hankali cikin su. In kuma magana yaƙi da cin hanci da rashawa za a yi, to mutum ɗaya ba zai iya yin shi ba. Magana ce ta dole sai ka sa ƙungiyoyi na farar hula masu zaman kansu, 'yan gwagwarmaya wanda su ne bisa su ake yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma kamar kafafen labarai dole sun shigo, wa'anda aka amince da su, wa'anda kowa riga ya san cewa sun yi shura, sun shahara wurin magana bincike na kwakwaf akan abin da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. Saboda haka akwai matsaloli da yawa, ba matsala ba ce da za a kalla a matsayin kawai wani abu na nishaɗi a yi shi a wuce. Babban matsalar Mahadi shine bai ma yarda da kowa ba, shi kaɗai da ai za ka kullum shi ɗaya ke hido abin shi. Ka taɓa ji an ce Mahadi ya zo ya tara 'yan jarida ya yi press conference? Ai abin da yake hido shi ɗaya a WhatsApp. Ka taɓa ganin wata ƙungiya? Ai ba a cewa duka jihar Katsina ba mutumin da baka yarda da shi ba. Yanzu misali, wasu ƙungiyoyi ne ake takama da su a duniya wurin yaƙi da cin hanci da rashawa? Za ka yi magana Transparency International. To ko ita tana zuwa ta yi aiki da wasu 'yan Najeriya. Akwai 'yan gwagwarmaya masu yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya irin su Anas a Afirka, irin su Anas Aremeyaw Anas. Kaga shi wanda yake ma fi zama haɗari, saboda shi riho ma jikin shi yake, huskar shi ba a ganin shi. To ko shi akwai mutanen da ya amince da su yana aiki da su. Amma Mahadi ina tabbatar maka shi ɗaya ke abin shi. Shi ɗaya ke yi. Wannan yasa ake ganin kamar faɗa ne ma tsakanin shi da gwamnati shi ɗaya. Amma da ya yi ƙoƙari ya sai da abin ga 'yan ƙasa, ya jawo 'yan ƙasa, 'yan jiha sun ga cewa wannan faɗan ba nashi ba ne shi kaɗai, da wataƙila ma mutane za su iya yadda.
Ai fasan da ake kawowa ba ƙoƙarin kawo ƙarshen shi ake ta yi ba misali, ko a ce an kawo ƙarshen abin da ake faɗi a kai. Ka gane, kuma kullum hiddo wani ake ta yi. Ana iya ci gaba da haka kila har gwamnati ta ƙare abin da ake so ba a yi nasara a gare shi ba.
Wani abin kaman ya zama kaman an bige ka ne an maka hwami, kuma hwamin an ƙi maka magani akan shi.
Wannan abu mu ba mu ce ƙarya ba ne, ba mu kuma ce gaskiya ba ne, amma dai shi da yake kawo abin ya zo ya kare kanshi ko ya tai ya ɗauki abin inda yake ganin zai iya kai shi a samu wata matsaya mai ƙwari ya kai. Ita ma gwamnati in tana ganin abin da yake yi ba gaskiya ba ne, To ita ma ta hito ta kare kanta da kwararan hujjoji dalilin da magana za ta mutu a batta, saboda mu muna fatan gwamnati ta dawo a cigaba da abin. In ba haka muna ganin kamar sun haɗa baki ne, an yi abin kamar haɗin baki ne tsakanin ita gwamnatin shi ma dan kila wani abu take bashi shi ya sanya, ko kuma wani abin yake nema. In ba haka ba, ya za a zo a yi ta abu har a magana yanzu abu yana hidin cikin abin ganin da yake hido ana hidin har ya na 30 something. Menene na wani 30? Ai kawai magana sai a yi ta for once, a yi ta a gama. In kishin jihar yake, to kawai yayi abin da za a kawo ci gaba, a samu ci gaba, shine kawai gaskiya.